Mixed by Mr. P.
Barkanmu da wannan lokaci tare da fatan kowa na cikin koshin lafiya da aminci. Kamar yadda muka sanar da yan uwa, za mu yi hira tare da babban mawaƙin mu, gashi Allah ya kawo mu tare. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da wannan lokaci.
Barka dai.
Ya kake?
Alhamdulillah.
Masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihin ka.
Eh, takaitaccen tarihi na, sunana Muhammad Mustapha, haife ni a garin Azare a Katagum, Bauchi State. Na yi primary a nan, na yi secondary a nan, na yi a kwalejin ilimi ta jiha wadda na yi a diploma a nan Azare Katagum din.
Daga nan ka gama ka tafi Sudan ko kuma ka ɗan yi?
Ya, daga nan ina gamawa shine sai na Sudan.
To kamar daga zuwa yaushe ne aka fara harkokin waƙoƙi haka?
Eh, zuwa yanzu dai kaga na fara waƙa a I think 2016, 16 17 na fara.
Shekara wajen 4 ko 5 yanzu.
Eh, 5 dai, shekara 5 zuwa yanzu.
Da wace waƙa ne ka fara sanda ka fara?
To, waƙar da na fara dai gaskiya irin yabo ne ko na ma'aiki Yawa, bege.
Bege kenan.
Akwai wani ana ce masa Abubakar Tiyatu, so tare muka je mu da wani mun tasar da unguwar abokina ne haka, shi yana yin kirari ne, ka gane? So muka je muka yi, amma duk da dai a sannan yaban ne ma kuma, amma salon rap na masa.
Na.
Yan mata.
Zafiwa ne ya ji. Bariki alalen gero, in ka iya dole ka zama hero. Amma ndima business malam hip hop ne amarya na ni ne angon. Dan dambe ake kira shago mai mata MP, ni kam na wuce shago. Mata ni na wuce shago.
To amma yanzu me ya ja hankalinka a wani lokaci har safi kana ra'ayin ka fara harkokin waƙoƙi?
To gaskiya ba zan iya cewa ga wani tsayayyen abu da ya saka wai har in ji ina sha'awar yin haka, saboda idan ka duba kusan dai tun lokacin da nake firamare akwai abokai na muka dan zanna muna taɗi haka, akwai waƙoƙi da ake na diya da ka gane. So akwai wata waƙa da ake cewa "What is the kulili da kanzaro da mai", ka gane ko? Haka dariya ko? To salon rap ɗin nan ne, to kullum in muka zo ana kiɗa, ana kiɗa, ana yin irin wannan. To gaskiya tun daga sannan ina son abun. So kuma ka san duba da lokaci, idan ɗan girma kuma sai in ji ya kamata.
To idan muka koma ta wani ɓangare da kuma ga ka a ƙasar Sudan, kuma mutane suna ganin wai wancan abu ne a ce mutum gashi yana karatu kuma yana harkar waƙa, kuma ka har a ƙasar waje, ya ka haɗa wannan abu haka?
Eh, gaskiya wannan abun ba ƙaramin challenge ba ne ba, wanda mutane suna kallon cewa kamar karatu zai yi au kamar waƙa za ta yi hana karatu, wanda kuma idan ka tsaya ka duba abun ba haka ba ne, komai da lokacin sa. Kamar yanzu da muka kasance a nan, ba koyaushe ne muna karatu ba, ba koyaushe ne kuma muna zama ba ne. So akwai lokacin da yake zuwa hutu ne kawai, babu abin da ake so a wannan lokacin sa.
Yanzu kana nufin na ɗan samu hutu ne kake samu kaɗan?
Yawwa, an samu hutu na kan zanna na yi waƙa, na yi rubutu na wa bidiyo ma haka duka dai, sai wurin hutu ne gaskiya nake yin sa.
To idan muka duba ta wata mahanga kuma, yawanci a arewacin Najeriya idan aka mutum yana harkar waƙa ana masu wani kallo kuwa akwai talent da yake dan fuskanta. Wani irin ƙalubale ka fuskanta sanda ka fara harkar waƙoƙin ka?
Eh, gaskiya akwai wannan ƙalubale, musamman idan ka duba kamar ƙalubale dole ne in za ka fara waƙa kusan arewa sai ka fuskanta, kamar za ka samu daga iyaye, abokai da sauransu.
To idan muka zo daga gare ka, wani irin ƙalubale ka samu wanda ya taɓa ka ba taɓa da shi ya taƙaice?
Gaskiya kalubalen ne ni kusan ya dame ni bai dame ni ba, saboda ka san mun fara abin da ya kusan irin waƙa, so akwai irin maganganu da suke dan zuwa suke dawowa akan aini ba zan iya ba, so saboda sanda aka fara dama ba a tunanin za a iya, ka gane ko? To haka ne ta tafiya da abin, amma kuma wannan maganganun bai sa na ji na sari, sai ma ƙara mun ƙwarin gwiwa.
Idan muka duba wajen salo-salo da ake magana, akwai salo daban-daban da mawaƙa suke amfani da shi. To na ji waƙoƙin ka da yawa ko kuma na ji mutane da yawa suna faɗa, sai ga shi ka ɗau salo daban wanda ba a saba ɗaukansa ba.
Eh, kusan a yanzu haka a duniyar waƙa kusan matasa a yanzu haka sun ɗauka salon da farar zamani, wato Yauwa, wadda nake amfani da shi, wadda duk lokacin da na fara da shi sai daga bisani ne ma a shekaran nan ne ma dan daura da waƙoƙin nana su ma, saboda masoyan su dan ji ana dan taba su, ka gane, sai a tara tana a tara tana daga an haɗa su.
wanda kake amfani da shi.
Nake na ki mana waigo su, wannan shine bambancin gidan bena da kango. Ba mu kulawa wallahi ko da za a kai mu bango. Ba mu kulawa wallahi ko da za a kai mu bango. MP. Ubangiji mu.
To kai me ja hankalinka a cikin salo-salo na waƙa ka ɗau salon gambarar zamani shine salonka?
Gaskiya wato shi salo ne wanda yake dama al'ada ce, ka gane ko? Kusan za ka ga arewan kawai yake nuna duk da kuma isarwa da sako. Haka idan ɓata ma rai aka yi, za ka fito ta ciki ka faɗa me yake damun ka, yawwa, cewa ranka ya ɓaci ko menene ne, za ka fito ka faɗa. Yawwa, shi ne isar da sako.
Akwai waƙoƙinka da na saurara Sai dai kana sa kalmomi na wasu manya-manyan kalmomi ko masu ban wahala haka, wanda ba kowane mawaƙi ke iya saka wannan kalmomi masu tsauri a cikin waƙa ba. Ta yaya kake hakan ne?
Eh to, gaskiya ban dai isa ce maka dai ga abin yadda yake ba, saboda idan na zanna, ka gane ko, kawai na kan tsaya na yi tunani ne. Ni ba haushi, ka gane ko, ni ba haushi ne, zan tsaya na yi tunani. Yanzu na ɗauko abu kaza na kaza da kaza, ai zai ba da kaza, to sai in juya shi.
Ka gane ko? Abin da baya baka wahala kai ke?
Eh, gaskiya san da na fara yana ban wahala, amma a yanzu haka na kan tsaya ina kallon abu ma kawai in ga zai dace ko.
Shirin mu duk shiri ne, zato suke na daina ne, idan su wai na tsokale abun gana ta yi da ni barin ta kawai da magani ku gani aljani ne. Gwanni aljani ne. Muruci daga dutse na riga da na dahu, banki uban aljihu kada ma su nemi sulhu, gidansu ne ake yi, na fara sa su shayi. Rapping like Makabele, piga dan ubale, shout out to my real G aboki Abbalele, wallahi ba su da mu dan ko muna da fans, kariya suke ta ba mu sai mu taka dance. Allah ka ba mu arziki a ci mu duka duniya, dinga takama da mu ana ce Najeriya tsare mu zamanin mu kar mu koma duka yan giya mu gyara masu maɗe karuwa suke mafaɗi. Mu mun gware ta nan gurin arewa har ta can kuɗin zaki gwani ga bucuwar ido suke mafarci kawai kira su jobless ya tuma ta ce da ni kawai ka je stateless farar diyar maka yanzu ba ni ji akan kiɗi maso yana ta zantuka a baki mun wuce maɗi arewa rap defender aboki kai saranda shiri.
To za ka ga wasu mawaƙa da yawa wanda suke shirya da manu ba su ba ba sa sakin waƙa ta sai kamar album ko sun ɗan tara haka. To kai ya yanayin sakin waƙoƙin ka yake?
Eh, gaskiya kusan ina sake waƙoƙi na ɗaya ne, saboda tun da na fara waƙa kundi ɗaya na yi, kundi ɗaya na yi a ko da yake biyu na yi wani a farko ana ce na masa suna Hayaki, irin lokacin an tashi kawai za a baza. Yawwa, na biyu kuma na zo na yi skip SK ɗin, ka gane, sabon karni. Yawwa, to ai wannan karnin duk abin da aka yi a baya ai ya wuce, yanzu sabo ake ci kawai ana.
To daga tun da ka fara waƙa kawo yanzu, wanda irin mataki ko na sauri ka samu a harkar waƙa?
Eh, kamar nasara haka ne.
Yawwa, nasara, ci gaba da ake dan samu.
Gaskiya ni ba abin da zan ce sai godiya, duk da dai kaga kusan waƙa ta fara yi a gidan kuma ta kona, amma duk da haka nan ma gaskiya alhamdulillah, saboda iya kalmar ma da za ka samu kana gida abun mutane yadda ka ji ana maraba da kai, iya wannan ma wani.
To a cikin waƙoƙin da kai, ko wace ce bakan damiya?
Bakan damiya gaskiya dai ba zan iya ce maka ga wata bakan damiya, sai dai akwai waƙa ɗaya da na yi featuring a BOC. Yau waƙan nan gaskiya kusan ta ƙara samun daraja ta da sauransu na gaskiya wannan waƙar na mugun son alhamdulillah, kuma ta samu abubuwa gaskiya.
Idan muka sake hanga wata mahangar daban, a baya mun yi magana ga shi kana karatu kuma kana waƙa, kuma ba a Najeriya ba, a ƙasar waje. Yanzu idan muka duba za ka ga Najeriya, musamman ɓangaren na arewaci, ana cewa karatu baya haɗuwa da waƙa ko kuma da wani abu daban. Sai ga shi kuma kana yi kuma a ƙasar waje, kuma waƙa ba ta hana ka karatu gaba. To wani hanyoyi ka bi don ganin magance wannan illoli da mutane suke gudu?
Eh, kamar yadda na gaya maka shi ne hanyoyin da na bi din ne. Lokacin da na tabbatar na raba lokaci ne, lokacin waƙa daban, lokacin karatu daban. Kuma yana da kyau ma a rayuwar mutum ya ware komai lokaci. Yawwa, lokacin karatu daban, lokacin yin waƙa daban. Yawwa, in dai aka ce maka ina tsakiyar karatu ba ta rayuwa.
Ana tsara komai dai.
Yawwa, kai dai ba shi dai irin cewa farkon semester haka wani kamar daga Najeriya tura mu basin sa baitin sa ɗaura musu waƙa, ka gane to in dai na ga farkon semester ne, na kan yi ƙoƙari na masa ne ya wuce kafin semester ta yi nisa. In dai aka ce ma semester ta yi nisa, gaskiya ina
A cikin mawaƙa ko wance a fili na mawaƙa ko akwai ma a cikin duniya, za a ga kowa akwai allon kallon sa ko madubin dubawa sa. Kai a cikin mawaƙa wanne ne naka?
To gaskiya na farko dai suna da yawa, amma kuma akwai ƙwallo uku a ciki, ko in ce guda uku a ciki. Kaga na farko akwai Ahmad bin Malam Ama, yana Gombe ne.
Ya kusa da kuke.
Yawwa, yana kusa da mu, daga Azare zuwa Gombe duk Bauchi ne, babu nisa, ka gane ko? Still akwai BOC ma da shi ɗan cikin Bauchi ne. Akwai kuma Kings Young Kings ɗan Minna ne, Niger. Su ne gaskiya wadda nake gani kuma in gan sun ƙaru wasu abubuwa. Amma baya da su ma akwai upcoming artists haka a mata da ma celebrities din nakan duba su wadda suka shuhura, nakan duba su ji in dai na ji zan iya ɗaukan abu, akwai abin da zan ƙaru normal kawai.
To bayan waƙa ko wasu sauran harkoki da kake yi, ko kuma kawai ka riƙe harkar waƙa ne yanzu da yanayin karatu da kake, ko kuma akwai wasu abubuwa da kake yi?
Eh, gaskiya ba zan ce babu ba. Kaga ina yin waƙa wadda yanzu ni garin nan hidimar kamar studio da sauransu na haka za ka samu harkokin kuɗin su da tsada da sauransu na haka. To kawai sai na yanke shawara, ni me zai hana na siyo kayana da ke tun da gida ma kusan na ake abin saboda muka ɗan yi a Najeriya ba. To kawai na siyo na kawo kayan, to na zo da niyyar ma ni nake amfani da su ne gaskiya. Amma sai aka samu mutane ma suna ɗan zuwa haka, kawai sai na ga ai kamar hanyar kawo wasu ɗan kuɗaɗe kawai sai na ba Eh mana, gaskiya ina da music producer haka.
Za ka samu mashiga kenan. Wani irin kira za ka yi ga al'umma ko matasa kamar Da suke da ra'ayi irin naka, wanda suke ganin kan cewa karatu zai hana su su yi wasu abubuwan su?
Eh, gaskiya duk wanda yake da wannan ra'ayin, duk wanda yake da wannan ra'ayin, kawai dai abin da zan ci kawai ya sa a ransa abin ba sauƙi ba sauƙi, kuma a hakan sai gaba. Kuma kar wai wannan abin ya saka cewa sanin hidimar waƙa ta sa cewa wai mutum ba zai yi karatu ba, saboda mafi akasari upcoming artist kamata za ka samu mutum yana ganin cewa shi yana waƙa dole ya tsaya ya karatu, wanda kuma hakan ba wani ba ne, ita kanta waƙar ba ta yiwuwa sai da karatu.
Gaskiya ne da
Yawwa, saboda za ka samu misali a Hausa wuraren da suke jin Hausa, kudancin misali, bari masu misali kudancin Najeriya, ai ba kowa ne ke jin Hausa. Idan baka tsaya ka yi karatu ba, ta ya za ka isar musu sako? Ka gani suna jin Turanci, to yarukan ƙasashen duniya da dama aka samu, ko da a ce ba sa jin yaren ka, za ka samu suna jin Turanci, Larabci haka. To gaskiya da Faransanci, gaskiya wannan yarukan sun
Za ji wani suna da kiran ka wai Mustafi. To shi suna ya ka samu shi, na ga da sai da narfi akan sunan ka asali Muhammad Mustafa.
Eh, gaskiya Gaskiya ko da ina Najeriya, in ka je ka gidanmu ko ba sai ko gidanmu ka je ka zai ko anguwar mu ka je ka ce Mustapha kake nema, za a kai ka gidan su wani Mustapha ne, ba gidanmu za a kai ka ba.
ka samu ƙarfi da. Dai Ke da ta
Mustapha. Yawwa, suna sai da inkiya. Wannan sunan na same shi ne tun a primary school haka, muna ɗan scout, ka gane haka, bare haka, akwai children day da ake yi. To nakan jagorance mu mu je mu wasannin da ake haka. So na kan yi commanding ne, ka gane, yawwa. So a nan na samu wannan sunan, ai Presdo ne. P ɗin Presdo ne, mixta kuma ba ana ɗan mixing waƙoƙi, ya gane, kuma aka ɗan haɗa sai aka mata kwaskwari ma aka yi ba ɗaya take, ya gane, aka saka P ɗin.
aka
P ne normal, sai na ƙara mata E H, shi ne.
Wani da sako ko saƙon gaisuwa da tura ga masoyanka da suke Najeriya da ƙasashen ƙetare ma wanda ba Najeriya kamar nan Sudan?
To gaskiya saƙon da zan tura dai gare ku sai dai in ce na gode, na gode, na gode. Saboda duka wanda zai damu da kai a wannan lokacin ko ma wane ne, gaskiya abin ka masa godiya ne. Kuma ina nan insha Allah ina ta ƙoƙari dai akan abubuwan Allah da za a fita kunya ba za a ji kunya ba insha Allah.
To da haka muka karkare muku kasan shirin nan, wato ko shira da kuma baki da mun ku muka gaya muku muka sanar da ku tun shekaran jiya ko sati 2 suka gabata. Wato Mustafi kenan, kun ji ma'anar Mustafi kuma da cikakken sunansa wato Muhammad Mustafa daga Nigeria, mai gabatarwa Amin Lawan, wato Alhaji Kore. Wassalam.
By Mr. P.
Is MP in the building. Lafiya ne ya ji. Fariki alalen gero, in ka iya dole ka zama hero. Amma ni ma business malam hip hop ne, amarya na ni ne angon. Dan dambe ake kira shago mai mata MP, ni kam na wuce shago. Mata ni na wuce shago. Maneji ne hawan mu okada in sun dana tarko dan kada mu fada. Sun dana tarko dan kada mu fada. Mazantaka kiɗin rap dan ƙwarai ba ta barin gap. Mimeci a ringizan tan opportunist akwai using time. Sun ce da sauƙi sai na ce su jarraba girkin biki suna ta sun sararraba, mun jima muna sakun hulan kaba. Mun jima muna sakun hulan kaba. Sarki mai martaba namu daban take kunshe da nasaba. Alhamis Laraba sarkin yaƙi shine kan gaba. Na ce su dakata mun iya dole a bar mu mu shakata. Kawai ku fita ni da hip hop ɗin ku sa mana sakata, za ta yi bela ta haifo tufa san su su mace sai su ce ta sarkin daji zaki ne kap. Ko a gidan giya ana da shugaba gambarar Hausa sun ce mu ne kan gaba duk da another crown. Na zama big guy one in town. Na zama big guy one in town. Haba malam, na ce ka bar fushi, ba ni na ce ba kake ta fushi. Kurɓi ruwa in kana kishi, ai alalar gero iyawa ne, dukkan ubangiji iyawa ne. Hausa nake hop dai kun gane, dan dara ba a gane mu ta kan mu kula kar oganku ya ce ya san kula kar oganku ya ce ya san kula kar oganku ya ce ya san mu.